Duniyar Ɗan Auta TV, abin kalla don nishaɗin kowa dangi.
Eh, ku saurara Duniyar Ɗan Auta TV, abin kalla dan nishaɗin kowa dangi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Ma'aiki yayi gaskiya. Ita idan wannan shugabancin he kun zo kuna wannan shugabancin itafi ku ce ƙwara wancan. In wancan itafi ku ce ƙwara wancan. Duba kwanakin baya. Da wancananka suna mulki, muka dinga an hura wuta, an azarzala wuta, an kaza kaza, an kaza kaza. Ubanmu muke ci, muna munna, muna munna baƙo ya tafi, ahe ina bayan gida, ahe ina bayan gida, ana munna baƙo ya tafi ina bayan gida, ahe a ce to ai wutar da aka hura muku wancan ma ba a hura muku komai ba, ba a hura muku komai ba. Ai muna cin ubanmu 'yan Najeriya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kamar tsarawa suke yi, in ka zo ci ubansu ta kaza, kai ma in ka zo ci ubansu ta kaza, ba komai, ba wani abu. Eh, kuma ba wayanda suka fi shan wahala, suka fi shan wuya irin 'yan arewa. Babu, wallahi babu. Hemu mu noma muka sa a gaba, noman ma da kaje sai a zare ka. A zare ka a ta cinikinka kamar dabba. Allah kana gani, Allah kana gani, gashi nan da 'yan jam'iyyarsu da ba 'yan jam'iyyarsu ba, da ɗan fatinsu da ba ɗan fatinsu ba, kowa uwarsa yake ci, kowa ubarsa yake ci a ƙasar nan. Mu dai Najeriya kowa ubarsa yake ci, amma babu musamman musamman 'yan arewa. Mu ne da noma shi muka sa a gaba, idan damuna ta wuce shi kenan, kamfani babu, sana'o'i, kasuwanci shi ma gabaki ɗaya an lalata shi. Ɗan man nan a ƙasar mu ake yi, a gyara bututun mai mana, matata a gyara ta mana. Na me an ɗau abu an kai can, mu da muke ba dan ba dan ba ba dan ba dan ba ce wannan rijiyoyin na man nan, Allah ka doɗe idanunsu su daina fitowa. In dai haka ne ba za a riƙe mana abin da muke so ba. Wayannan idanun na rijiyoyin man nan, Allah ka doɗe su. Muga kuma sai ku riƙa cinikin mu na bayi kuma ana yayyanka ba ana kai mu waje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ma da mu, wallahi mu ma da mu. A ce wai wala dan uwanka ina da abu ka kawai he bakin ciki. Sai bakin ciki da hassada. Mutane suna mutuwa akan hungry, akan yunwa, amma ku ga baki ɗaya ba ku san wannan ba. Shinkafan ma ba ta nan kuke ci ba, ba ta nan yau za ku ci ta nan gurin ta kumbura muku ciki. To ba komai, ka gama gina cikinka, ka gama gina jikinka, ka gama gina iyalanka, kuma ka mutu a sa ka a rami. Tsutsa ta harba, tsutsa ta harba. A gaya muku, a gaya muku, mu mun yi magana he kai ku kyalkyale da dariya ku kurɓi shayi. To ba komai. In malamai sun gaya muku, sun gaya muku, sai ku ce kuɗi ne ba su samu ba. To ba komai. Duk abin da za a yi dai, duk wani tsiya da za a yi, da wani iskanci da za a yi dai, za a mutu dai. Za a mutu a koma ga Allah. Ga hina ana so a haɗa mu da 'yan uwanmu 'yan Nijar. To in Allah ya yarda wannan abu ba zai faru ba. Ba ruwanmu da wata ƙungiyar ku can. Mu Nijar da Najeriya, musamman Arewa, haka muka tub da taya. Ba wanda ya isa ya haɗa mu. Ba wanda ya isa ya haɗa mu. Yawwa. Kamar ka ce bari zo in yaƙi Arewa. Magana kenan. In ka yaƙi Nijar, kamar ka ce bari in zo in yaƙi Arewa. Kawai bari in ƴan Arewa bari in kashe ku. Kenan. To me? In banda masu jajayen kunne sun farraƙa mu, ɗaya muke, ɗaya muke. Mu har yanzu mu ba mu san wani raba mu ba. Tunda addinin mu ɗaya, al'adar mu ɗaya. Yawwa, kuma muna auratayya. Kanwar gyati mata a Nijar take. Haba, ko ta ina Ba lissafi. Sai a ce wai kaza kaza, ka ga mutane an duk inda ka gansu kyal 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 kyal. To ya za kana yanzu ina da 1000 gani nake yi kawai mai kuɗi ne ni. To ina ku da kuke da kuɗin? Ba kwa tunanin talaka ana mutuwa da yunwa, mata na zina zina ta su ci abinci. Haba da Allah, a ce ƙasa irin wannan tamu abinci ma ba mu wadaci kanmu ba. Abincin da zaka ci har yanzu shi muke abin nan, abincin da zaka ci ka rayu babu shi. To wace iriyar ƙasa ce wannan? Wallahi Allah shi sa ma'aiki ya ce akwai lokacin da za ku ga na kabari ku ce ina ma ku ne a cikin wannan kabarin. An zo ga nan wannan sato ta ne. To mutuwa zan yi, mutuwa zan to mutu ga 'ya'ya a ciki ba labari. Yar katangar kirki ba ita ce da ni ba. Haba, da me za a yi? Zuwa ne na je na haƙo. To in ban haƙo ba ya zan yi? Mutuwa zan haƙo ta ne na sato, kuma ku kuka sa. Allah ka saka mana. In masu shiriya ne ku, Allah ya shirye ku. In ba za ku shirye ba, to dama in ba a cika wutar ba ya kenan? Ai kwara a cika wutar mu mai aljanna alfarma annabi. Allah ya saka mana, Allah ya saka mana. Duk wanda yake cutar mu a ƙasar nan da haƙƙin mu, Ubangiji Allah ka saka mana dan alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka saka mana. Eh, hawa da Allah. A riƙa tunani mana, a dinga tunani. Ana nazari, ana nazari. Kowa uwarsa yake ci a ƙasar nan, kowa uwarsa yake ci a ƙasar nan. La ilaha illallah. Gaskiya ni fa ina da picture.
Picture? Picture me? Na Shagari ko na Sardauna?
A picture, saboda ni ina hangen gaba. Mutumin da aka ce ya yi digiri, bayan ne digiri na je ne sabis ɗina kafa da kafa har da kwaja.
A zama jan wuya sai an shirya. Idan kuma kana tunanin karfan ka ya kai, to ka zuba ni da kai mu zuba mu gani.
Bayan irin nasarori da kamfanin Ɗan Auta Multimedia suka saba kawo muku shahararrun fina-finansu na barkwanci, musamman shirinsu mai suna Fafutuka Zango na ɗaya, a yanzu kam sun shirya tsaf domin kawo muku ci gaban shirin Fafutuka Zango na biyu.
Maƙurbar salatu sai sal makabulu fata fata ba zugun ba da zugun kullu zungun zungun Allah ya yi halitta a can ɗan ɗahi.
Alkur'an cikalan nan hannunka ce.
Allah.
Muna tare ne da mai gidana ga can ya lafiye, wanda aka fi sani da Honorable Alhaji Ɗan Habu. Kin gan shi can ya lafiya a ɗan jikin wancan faran kuruzan.
Yanzu waccan motar nashi ne?
Ta sace mana, ba ki ga ya ɗan lafiya ba.
Ga ban samu a daidaita sahu ba, ko za ka taimaka ka ɗan miƙa ni da Allah, ko zuwa bakin hanya ne?
Eh?
Ko zuwa bakin titi ne, dan Allah ka ɗan sauke ni sai na hau a daidaita sai na ƙarasa.
Ya zaka ajiye mun mukullin mota akan dani. Mu je in sake a daidaita sahun. Mu je.
Ko dai shine ke.
Eh?
Shine ke ɗan.
Fafutuka Zango na biyu.
Dan Allah dan annabi ku kai ni gurin ogan nan naku. Ni ma a sa ni a harkan nan.
To dila ne na wiwi. Yana sai da ƙwaya, yana sai da shurisho, yana sai da kodin, yana sai da roci, yana sai da madarar sukudayo, yana sai duk abin da ake siyarwa na maye.
Fafutuka! Turka-turka da take cikin shiri na ɗaya kadai Maka idanuwanka da kuma kalamanka da kuma gane maka yadda aka kare carka shi kallo bai kare ba.
Zo da kai nake.
Dan Auta ya zo da sabon salo a cikin shirin Fafutuka Zango na biyu, domin kuwa cin amana, ƙarya da nuna shi ɗan wani ne da kuma handama da babakere sun ci gaba da hawa banda ninki da kuma samun abubuwan da ake buƙata. Fafutuka Zango na biyu.
Imagination.
To fa ita ce za mu yi fa.
Mima. Yawa kai ina reza.
Allura, reza da allura. Da yake kai ɗan iska ne, sai ka taho da jaki tsirara a cikin jama'a don tsabar baɗala.
Da babarka, da wadda ta haifi babarka, da baban babanka, da kakanka, billahi da gaba ɗayan ka biye ɗan abu sai ya kai ku ga halaka, an ji an rataye ku.
Wayo Allah na!
Fafutuka zango na biyu ya sha Sodrex, ya buga gambula, ya zauna inda ba ake zama ba, ya ɗauki linzamin jaki ya sa wa doki.
Yaya, mutumin nan bai da gaskiya. Motar ka na gani a hannun shi, shi yasa na jawo shi na kawo shi nan.
Waye baka mota ta? Kai. Ki ka ɗauki mota.
Tana kan fara.
Ɗauke ta ka da ita.
Fafutuka zango na biyu, mashirin shirin Abubakar Ɗan Auta, wanda ya bada umarni Awal D ya kasai. Sai ku ci gaba da mana subscribing, kuna danna karawa a YouTube channel ɗin mai suna Duniyar Ɗan Auta TV.
Wannan shiri za a fara sakarsa ranar Lahadi 15 ga watan Oktoba da misalin ƙarfe 8 na